Waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Waye wannan haka da baƙuwar namba? Mutane ba za su taɓa barin ka ka huta ba wallahi. Assalamu alaikum. Subhanallahi, malam waye kai? Kuma a ina ka samu namba ta? Dalla malam waye kai kuma me kake so?
Wazir.
Na'am.
Wazir.
Abokina.
Wazir.
A'a.
Sau nawa na kira sunan?
So uku kenan.
Sau uku.
Eh.
Wallahi baka da sauƙi. Wato ka gama razana yarinyar nan, ka gama mutuwa a kanta.
Ai yanzu ma aka fara wasa. Ina gaya ma. Eh.
Wait, yanzu tsaya. Ba ma wannan ba. Yanzu misali yadda ka mutu akan wannan yarinyar, yadda kake bala'in santa. Idan ta kasance mata aure, ya za ka yi?
Eh. Ba mata aure bace ba. Saboda kai kana ganin har zan iya ga ido huɗu da wannan yarinyar in kasa gane cewar mata aure ce? So don haka ba mata aure bace, kamar sa a ranka.
To Allah ya sa.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an
Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Dan Allah ne dai ka daina fasa min kai. Kallo ɗaya fa za a yi min a gane cewa ni matar Abu Hanifa ne. Don haka sai ka tattara wannan zigan naka bai samu shiga ba.
Wato wani lokacin idan na kalle ki, kina min kama da budurwar da bata taɓa yin aure ba.
Kai ma dai ka san babu yanda za a canza ma tuwo suna.
Na ji. To abin da yake ƙara bani mamaki shine idan ni mijinki ina miki wannan kallon, to amsar ita ce su kuma mutanen waje wani irin kallo za su yi miki. Ni fa bari in gaya miki gaskiya, idan ba da ban wani abu ba, ni da fitan nan ma da kike yi ba a san raina ba, sai a daina ta. In ku har za ki fita, sai dai a fita ƙafata ƙafarki.
Ka kwantar da hankalinka. Na riƙe mutunci na kafin in yi aure. Me yasa kake tunanin ba zan iya riƙe mutunci na ba a yanzu bayan da na riga na yi aure?
Subhanallahi. Ki daina faɗar haka, domin ni ban taɓa zargin ki ba, ban kuma taɓa tunanin za ki kasa riƙe darajarki a matsayin matar aure ba. Na shaida ki a matsayin mace ta gari tun kafin na aure ki. Don haka sam sam ki daina wannan tunanin. Zan ci gaba da kallon ki a haka har ƙarshen rayuwata.
Shikenan. Saboda haka yanzu duka ci abincinka.
Kar ki damu da sai na ci abinci, domin ni ke kin fiye min abincin. Idan ina kallon ki bana tunanin komai.
Cikin ofis ɗina ba tare da neman izini na ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san za ka shigo yanzu ba. Kuma ai na ga ba wani abu ba ne dan na shigo ofis ɗinka, tunda dama ni yake kula da ofis ɗin ko?
Hajiya, me kawo ki, me ke tafa da ki?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Wai shin me ke faruwa da Wazir ne? Kwana biyu jikin shi duk a sanyaye?
Tarbiya komai mai tushe ce, halayya agun wasu dai gado ce.
Allah dai ya sa lafiya. Zuciyata ba za ta juri ganinka a cikin rashin walwala ba, domin kai amana ne ga ruhina. Wallahi wallahi da na san wanda ya silan jefa ka cikin wannan damuwa. Wallahi da sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Kowaye shi.
Waye?
Subhanallah, kada ya ce har kin manta wannan muryar ta.
Don Allah ka rufa min asiri, ina tare da mijina.
Kada ki damu, ban yi fushi ba, sai dai na yi matuƙar mamaki. Musamman yadda na yi wa muryar nan taki. Ko in ce irin yadda da na yi wa muryar nan taki da gane ta da na yi. Ba na tunanin ko mutuwa ne aka saka ni a cikin kabari na. In na ji muryar nan taki ba na tunanin ba zan gane ta ba. Haka ke ma kuma ta. Kira ne miki ban gajiya, sannan kuma in ce yaushe za ki zo ki ɗauki kayan ɗakin ki. Hakan ba ta ƙara faruwa ba, sannan na yi miki alƙawarin ganin bayan duk wani wanda ya ƙara yunƙuri ko kuma ya yi yunƙuri na saka ki a razani ko damuwa.
Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? Wallahi ni matan aure ce.
Hello? Hello? What? Mace ta kashe min waya? Wannan yarinya wace ce da za ta kashe min waya? Tabbas ya zama dole sai na nemo wace ce ita da har za ta kashe min waya.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shi ne maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar Mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar Mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun Mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna Show Contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar Mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar. Cikin minti ɗaya za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran lambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Sweetheart, me ya faru na ga fuskar ki ba fara'a?
Waye ba zai gane.
Wallahi kai dai bari kawai. Masu kayan can ne wallahi suka kira ni yanzu. Wai akwai wa'inda suka zo siyan kaya kuma sun ga kayan mu su ce lallai lallai wa'innan suke so. To shine suka kira mu akan cewa mu je mu biya kuɗin kayan nan yau.
To kin gaya wasu umma?
Wallahi ban faɗa musu ba. Daman so nake idan zaka je ɗauko Fatiha sai in bi ka mu da fitare sai in gaya musu idan suka ba da kuɗin in ya so sai in wuce kawai daga can in je in ba su.
To hakan ma yayi, amma sai dai ina ganin ke kaɗai zaki je ki ɗauko ta saboda yanzu na ban mota a gurin gyara.
Kai, amma dai motar nan bata kyauta min ba. Ba na so in sake shiga ranar nan wallahi yau. Ɗazu baka san wahalan da na sha ba ne shi yasa.
To ya aka iya da yau da gobe? Dole haka zaki haƙuri iya yau ne. Sai ki haƙuri haka ki gangara ki je ki ɗauko ta. Waya ki ce fa take ringi.
Wallahi kaga mutanen nan ne. Sai faman kira na suke ta yi, ni gaba ɗaya ban san me zan ce musu ba.
To amma dai ya kamata ki ɗaga kafin ta katse ko?
Kaga ma Zara ce, sai da na ɗaga ma na ji muryanta.
Bari ba ku guri ku tattauna. Bari ni in je.
Hajiya sannu.
Yauwa sannu, barka dai.
Barka dai.
Kamar na so in gane muryar nan ko?
Ai idan ma baki gane murya ba, ina da tabbacin kin gane fuskar nan.
Haka ne.
Hajiya ba ku zo kun karɓi kayan ku ba, ko su kuke yi mu biyo ku da su har gida?
Mommy, waye wannan?
Ni ma dai tambayan da nake so in mai kenan Fatima. Da Allah waye kai kuma me yasa?
Ah no, it's okay. Ina ganin tunda na tabbata gida kuka nufa, tun daga 'yan makaranta na ga kin je kin ɗauko ta, ai zan iya taka muku zuwa ko ƙofar gidan ne ko?
Kar ka damu, dama mu muka fito da kanmu kuma za mu iya mai da kanmu da izinin Allah.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To kaga shikenan. Ko ba komai dai ai na ga gidan. Za ki ganni insha Allah.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Ya ina ta sauri in zo in same ka a gida kuma na ganka a ƙofar gida. Na ji muryarka a waya da cike da ɓacin rai da kuma damuwa. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi ina tsoro ne kar hasashen ka ya zama gaskiya.
Hasashe wanne kenan?
Ka tuna lokacin da kai min magana kwanakin baya kake ce min to idan kake zolayata idan kuma Fina ta kasance mata aure ya zan yi?
Ƙwarai da gaske, na tuna sanda nema wannan magana.
To yau yau ɗin nan na ganta da wata ƙaramar yarinya, kuma yarinyar jin kunne na ta kira ta da momi.
What?
Yes.
Kai! Da sake. Gaskiya kaga ƙanwarta ce.
No abokina, kar ka faɗi abin da wai dan kana son ka faranta min. Wanda gaba idan na gano ba haka ba ne ba, ba zan taɓa yafe ma ba wallahi.
To amma dai gaskiya ya kamata a bincika wannan lamarin.
Eh, zan yi bincike. Kuma wallahi idan na gano cewa mata auren ce da gaske, kai ko matar shugaban ƙasa ce, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Me?
Yes.
Ina ka taɓa jin an yi haka?
Za a fara a kaina. Ka zo mu ci ko da ki ka ce ba shiga za ka yi ba. Ma yi magana lafiya.
Amma dai a bincika wannan lamarin.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an tantance
Me kake so a guna?
Amma me yasa sai yanzu kika min wannan tambayar?
waye ba zai gane
Me yasa biki min tambayar nan tun a baya ba sai yanzu?
Kar ka ƙara kira na ina gidan mijina.
What? Kina nufin ki ce min kina da aure? Ya aka yi hakan ta faru?
Tabbas ina da aure. Wannan dalilin ne yasa na ce bari in zo in maka gargaɗi akan kar ka ƙara kira na. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na gaya ma mijina.
Ke ko kunya baki ji ba? Na abin da kike faɗa min? Look, na san me nake yi. And I don't fall for this. Kar ki sake, idan ma wasa kike to wallahi ki daina. Domin kuwa san ki yanzu na fara, kuma babu wanda sai taka min birki a kansa.
Wallahi na yi da na sanin zuwa wajen nan. Wannan wani irin muguwar ƙaddara ce.
Ni kuma ina cike da farin ciki da wannan kaddarar ba, domin kuwa dama ce da na daɗe ina jiranta, sai yanzu ta zo har inda nake.
Ba dai siyan kaya ba ne? To na fasa, zan ga ta inda zaka ƙara gani na.
Hajiya Fina kenan. Lambar wayarki ba ta yi min wahalar samu ba sai gidanki, to wallahi barki ji. Idan na ga dama, idan na ga dama, wallahi za ki iya gani na har tsakar gidanki, har cikin falo ki za ki iya gani na kaɗan da aiki na wallahi.
Wallahi ƙarya kake yi, gidana ya fi ƙarfin ka je shi, balantana kuma har ka taka kafanka ka shiga falo na.
Ta ya zan yadda ke mata aure ce bayan babu hakan a tattare da ke? Dubi ki ba. Ki nuna min alama guda ɗaya da take tabbatar da cewar ke mata aure ce idan gaske ne. What? Wannan yarinyar sai na binciko ko a ina take, wallahi sai na binciko. Bata san na ba ne ba. Wasan yanzu ma aka fara.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba hali ne.
Tun ɗazu muna ta jiran ki, muna ta jiran ki, kin daɗe kuma fim ɗin yayi daɗi.
Wallahi kuwa, wai sauri ne ta yi ma saboda kar in daɗe. Na daɗe ko?
Daɗe ta daɗe ko?
A ta daɗe sosai ma, don sai da muka zauna muka jira ko za ki zo, muka ga baki taho ba, kuma muka ce kai bari mu dawo.
Ai ko da kun je ma ba tare za mu dawo ba, saboda da na je ma bata nan, ta shiga makwabta sai da aka kira min ita.
Oh, gaskiya Momi kin daɗe sosai.
Amma dai kun ci abinci.
Eh, mun ci abinci, amma fa ba naki ba.
Mun ci abinci a gidan su Umma har da.
Ya isa, ba na son ji. Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce.
Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
Kana ta cewa nan ne nan ne, ni fa raina ya fara ɓaci.
Wallahi baby na nan ne. Allah nan ne nan ne. Alhaji Malam General Merchant.
In kana da kyau an ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir na baka. Alhaji Malam General Merchant ba shakka. Yana da shaddodi ya duka irin na zamanin ka. Ka girmama customers har gurin zama za su baka. Kantin Alhaji Malam kuma ya tanade ku. Yan mata ga lesuka irin naku, duk yar gata nan ya kamata a yi lefanku. Antina ke matar abarki baya.
Madalla da Alhaji Malam General Macis da ke nan kantin Kwari. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da ku garzayo shagon Alhaji Malam General Macis da ke nan kantin Kwari. Muna sai da kayayyakin maza har da mata. Akwai shaddalas, sannan akwai leshi, akwai kuma atamfa, akwai kuma yadiddika kamar shadda har da gezina fa maza. Sannan akwai yadiddikan kufta daidai da kuɗinka. Muna maraba da masu siyan ɗaɗɗaya har ma da masu sari. Daɗin daɗa har da masu sayayya online. Kayan ku ya isar da ku har gida duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhaji Malam General Merchant.
Sayan nagari mai da kuɗi.
An ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir.
Lambar WhatsApp ɗinmu ita ce 080 65 45 4098, 080 21 00 71 19.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina.
Abba, wai yanzu ya zami?
Wayyo Allah cikina.
Ai abin da nake tunani kenan dama, wani asibiti zan kai ta ta samu waraka ne yarinyar nan.
Wayyo Allah cikina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ina likitan kuma?
Abba, ai an samu mafita.
Kamar ya mafita?
Bara'a Chemist.
Eh, dama kwana daɗe ina jin labarin Bara'a Chemist ɗin nan, sai dai ban san inda suke ba.
Ai tuni kamfanin Bara'a Chemist sun buɗe cibiya a garin Kano ta masu kula da masu cutar sikila, kuma a warke ras da yardar Allah.
Alhamdulillah.
Kamfanin Bara'a Chemist yana nan akan titin zuwa Katsina, daura da Kurna Makaranta a jihar Kano.
Ina al'ummar da suka daɗe suna fama da nau'in cututtuka daban-daban, musamman waɗanda aka daɗe ana ta ƙila wakala akan musabbabin su, da masu zargarin ziryar je kaka dawo, kai har da ma wasu bijirarru kuma taɓararrun cututtuka masu kunnen ƙashi, da ma wasu waɗanda suka ƙi jin dukkanin wani nau'in magani, da masu bijirewa nau'in magani, da masu zillewa kiwon lafiya na zamani da na daure. Wannan mashahurin kamfanin magani mai daraja ta ɗaya a duk faɗin ƙasar nan da ma ƙetare wajen sama mutane ingantattu kuma sahihan magunguna na asali, wato Bara'a Chemist Herbal Nigerian Limited, ƙarƙashin jagorancin Dr. Batsari, babban tunjin malami masanin itatuwa na haƙiƙa, na yi muku albashirin samun waraka da'iman ta yadda za ku samu sukunin warwasawar rayuwarku.
Madalla da Bara'a Chemist masu ingantaccen maganin sikila.
Kuma ga masu fama da asma, farfadiya da mutuwar ɓarin jiki, cutar daji wato kansa, ciwon hanta, ciwon ƙoda.
Da kuma dukkanin nau'in cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam.
Tabbas Bara'a Chemist suna amfani da dabarun zamani da kuma sahihan magunguna na asali wanda suka samu tantancewa hukumar NAFDAC.
Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 08028250738 ko 09099314444.
Bara'a Chemist, kamfanin maganin warakar kowace iriyar cuta da yarda Allah.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.